Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan za ku iya tunawa mun tsaya ne inda a ɓangaren Safir shi ma yana da wannan burin na zuwa neman ‘yan uwan shi a Maiduguri, amma ya rasa yadda zai ɓullo wa mama da maganar, amma ya ɗauki alwashin insha Allah idan ya dawo gida za su je neman danginsu. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Sheikh Mahmud ya kira mama ya yi mata bayanin shi fa son ta yake yi, kuma da aure ba da wasa ba, idan har ta aminta yana son ya zo su fahimci juna. Mamaki ya cika mama, ita ce Balarabe yake son ta, shi ma a ina ya samu lambar wayarta har yake ji yana son ta, ko da shike ya ce ya san ta, amma ita bata san shi ba. Don ko zuwanta aikin hajji babu wani namiji da ya taɓa tare ta, bare ta ce ko an biyo ta ne. Ta yi tunanin nazarin shi, wane ne ke binta, amma ta kasa gano ko waye ne, don haka ta haƙura ta bar ma Allah. Amma ko kaɗan bata taɓa zaton wani wanda ba baƙin fata ba zai so ta, duk da ta san cewa komai yi ne na Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka ta fawwala wa Allah komai tare da neman zaɓinsa, don duk abin da ya yi daidai ne a gare ta. Zina ce sanye cikin uniform tana shirin tafiya, mama ta kira ta ta ce, ki kula fa, kar ki yadda wani ya kira ki ki je. Zina ta ce, insha Allah mama zan kula, na tafi sai na dawo. A hanyar makarantar suka haɗu da wani saurayi wanda a kullum burin shi ya sanar ma Zinat burin shi yana son ta. Ya jima da dakon soyayyarta amma ya kasa sanar mata. ‘Yan mata jimana, Zinat ko ta kula shi, ta ci gaba da tafiyarta ya fito daga cikin mota don ya cin mata. Amma ina, Zinat bata san ma yana yi ba. Sai da ta isa school daidai za ta shiga ya juyo ya ce, ba damuwa zan same ki har gida, ai na san gidanku. Bayan ta dawo daga makaranta, Zinat take faɗa ma mama abin da ya faru da safe, saurayin da ya bi ta. Mama ta ce, gara da baki kula shi ba, domin duk wani namiji idan yana son yarinya ya kamata a ce gidansu ya bi ta ba a hanya ba. Zinat ta ce, mama ni fa lokacin ina yarinya abban siya Sam'an ya ce bani da mijin da ya wuce Sam'an. Mama mamaki ya kama ta, tana sane da wannan maganar, amma da zarar ta tuna umman Sam'an sai ta sha jinin jikinta. Mama ta ce, ki ci gaba da addu'a kawai, Allah ya miki zaɓi na gari, da kun gama secondary naki ki yi aure ki ci gaba da karatunki a gidan mijinki ko? Zinat ta rufe fuska, ta tashi da gudu ta bar wajen, wai ita ta ji kunyar mama. Mama ta bi ta da kallo tana murmushi. Kamar kullum, yau ma Sheikh Mahmud ya kira mama, ya ƙara faɗa mata abin da ke cikin zuciyar shi, akan ta ba shi dama ya zo su gana a tsayar da magana ɗaya. Mama ta ce ya yi haƙuri, ta ba shi lokaci za ta neme shi. Sheikh Mahmud ya ce, zuwa yaushe kenan zan ƙara kira? Mama ta ce, nan da jibi idan Allah ya kai mu. Suka yi sallama, ta kashe waya. Mama tunanin duniya ya dame ta. Shin da waye za ta yi shawara? Ta san dai bata da dangi bare ta samu mai ɗaura mata aure. Wani zuciyar ya ce, to Abba fa, ai shi ma ɗan uwanta ne, mutumin da ya damu da harkar su, amma insha Allah za ta tuntuɓe shi da maganar, duk abin da ya ce shi za a yi. Abba ma tunanin shi da wani hanya zai fara nuna mata kururun shi, amma zai san yadda zai yi hakan. Kawai matar take yi mishi kwarjini, don haka ya shirya akan ranar Asabar zai je ya same ta ya sanar mata abin da yake ran shi. Umma ta ce ta same shi yana ta faman saƙe-saƙe bai ma san ta shigo ba. Ta miƙe, sai da ta zo dab da shi ta yi magana. Ya miƙe daga kwancen da yake ya ce, lafiya za ki shigo ba sallama? Ko da shike kin riga kin saba. Umma ta ce, na ji na gode. Dama zuwa ne na tambaye ka, ina son in je gidan Ladi. Abba ya ce ba za ki je ba, don bai yarda da wannan matar ba. Umma ta ce, a kan me za ka ce ba ka yarda da ita ba? Ai tare ka gan mu. Ya ce, Oke, kusancin da yake tsakaninku da ke bai kai wanda yake tsakanin ku da Lami ba ko? Umma ta ce, ban ce haka ba, ni dai ka amince min kawai. Abba ya ce, me za ki yi idan kin je? Umma ta ce, sirri ne. Abba ya ce, na ji, amma ya maganar Shafa da Shamsiya, sun fito da mijin kuwa? Dan ba wacce nake son ta ƙara shekara min a gida, ya kamata kowacce ta tafi gidan mijinta. Umma ta ce, zan ƙara yi musu magana. Haka kawai Abba ya ji hankalin shi bai kwanta da fitan Umma ba, don haka ya bi ta da addu'a kawai. Shirin shi tsaf yayi, idan ka gan shi za ka ɗauka sabon ango ne. Farin shadda ya saka gami da farin hula mai ratsin baƙi, ta baƙin takalmi, ya yi kyau kamar ɗan shekara 30. A falo ya same su suna breakfast. Umma ya ce, sai ina kuma? Abba ya ce, Bauchi zan je. Umma ta ji ƙirjinta ya buga ras. Anya wannan ba aure yake so ya ƙara ba kuwa? Duk da ta san yana da abokai a Bauchi. Sholi ta ce, Abba, zan bi ka. Abba ya ce, ki yi zaman ki, ni zan wuce. Umma ta kasa magana. Haka kawai kishi ya ziyarci zuciyarta. Jirgin farko ya hau wanda zai sauka a Bauchi. Sallama Abba ta ji, nan take zuciyarta ta yi fari tas, dama shi take nema, gashi bata da lambar shi. Mama ta karɓe shi da murna sosai, sai dai yanayin da ta gan shi, duk da a kullum yana shiga ne irin ta alfarma, amma sai ta ga na yau ya bambanta da na kullum. Ya yi kyau sosai cikin ƙanƙanin lokaci. Ta gane hakan a zuciyarta kuma ta yi istighfari. Ta kawo mishi ruwa da abinci, ya tambayi Zinat da 'yan biyu. Ta ce Zinat na makaranta, 'yan biyu suna kasuwa. Abba ya ce, Allah dai ya taimaka. Mama ta amsa da amin. Bayan ya ɗan ci abin da ta kawo mishi, ya yi gyaran murya zai yi magana. Mama ta ce, Alhaji, dama ina son mu yi wata magana da kai, amma tun da ka zo, shikenan sai mu yi maganar yanzu. Abba ya ce, to ni ma dai wata maganar na zo, amma tun da kin riga ni, bismillah. Mama ta ce, ka yi haƙuri tun da kai ne babba, ka fara maganar taka. Abba ya yi murmushi ya ce, a kullum ina daraja wanda ya bani girma, saboda haka ki faɗa min naki maganar kafin na faɗi tawa. Mama ta ce, na gode da wannan matsayi. Dama wani bawan Allah ne yake ta yawan bugo min waya. Tun ban san abin da yake nufi ba, har ta kai da ya faɗa min cewa so na yake da aure, amma in ba shi dama ya zo mu daidaita. Shine na ce to zan yi shawara. Abba tun da mama ta soma magana, ya ji zufa na yanko mishi. Abba ya daure ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, Allah sarki, ɗan wani gari ne? Mama ta ce, a Saudiya yake, ina tunanin ma kamar Balarabe ne. Abba ya ce, masha Allah, ki ba shi lokaci ya zo ku fahimci juna. Allah ya yi mana jagora. Mama ta ce, amin, na gode. Ta yi shiru tana sauraron tashi maganar. Ganin bai ce komai ba, ta ce, Alhaji, ka ce ka zo da wata magana, bismillah. To ko me Abba zai ce sai Allah, tunda mama ta katse mishi shirin shi. Abba ya ce, dama maganar yaran nan ne, ina son na ƙara miki tuni alƙawarin da na ɗauka akan Sam'an da Zinat. Mama ta yi murmushi ta ce, wannan ba wani matsala, insha Allah, Allah dai ya nuna mana lokaci. Abba ya amsa da amin. Samha ta dawo gida ta kammala karatunta. Yanzu zaman jiran Safir take yi. Allah sarki Samha, Allah dai ya bada sa'a. Safir suna karatunsu cikin kwanciyar hankali. Shekara ɗaya rage su kammala, inda su ‘yan biyu suka sami ATBU suna karanta the same program, Business Administration, domin ƙara faɗaɗa harkar kasuwancinsu. A kullum sai sun yi waya da Safir da Sam'an. Shamsiya da Shafa an sa musu ranar biki. Shamsiya ta samu wani yaro, yaron abokin Abba, wanda ya nuna yana son ta, ita ma tana son shi. Don haka iyayensu suka yi murna sosai. Shafa kam wani ɗan swag ta samu, tana matuƙar son shi. Ajinsu ɗaya a jami'a. Su Sholi yanzu an zama 'yan mata, don yanzu ƙwalisa ta ƙaru sosai kamar wata 'yar basarake. Ga wani jan aji da take yi, tana tafiya kamar ba za ta taka ƙasa ba. Umma tana matuƙar ƙaunar Sholi, saboda yarinyar da gani za ta kawo wuta, don yarinyar akwai son gayu. Sheikh Mahmud ya sa ranar zuwa Najeriya domin tsayar da magana tsakaninsu da Mama. Duk abin nan da ake yi, Safir bai sani ba. Sai dai yanayin da Sheikh Mahmud yake nuna musu ya sa su fara sun ƙara shaƙuwa, sun sake kamar wasu 'yan gida. Khadija ko da yaushe da ƙur'aninta na ɗaukar karatu, sai ƙara shige ma Safir take yi. Safir bai ma san tana yi ba, don yana mata kallon ƙanwa, amma ita ba haka take mishi ba, don ita a gaskiya son shi take yi. Sheikh Mahmud a Najeriya. Sabon lambar da ta gani ya shigo wayarta. Mama ta ɗaga wayar tare da yin sallama. Muryar shi kaɗai ta ji ta san waye ne, don haka ta mishi kwatancen anguwarsu.
Da tambayar har ya iso. Already mama ta tanada mishi abin da zai buƙata, ire-iren su dabino, gurasa da dai sauransu. Irin cimar Larabawa, ta karɓe shi hannu bibbiyu. Shi kanshi Sheikh Mahmud ya san mama ta mishi karɓa na musamman, burin shi kawai ta amince a yi bikin shi da ita. Bayan ya ɗan taɓa abin da zai taɓa, ya soma yi ma mama bayani abin da ya kawo shi. Shi da maganar aure ya zo, idan ta har ta amince, baya son abin ya ɗauki lokaci. Mama abin ya ɗaure mata kai, wai yau ita ƙarfafa ya zo nema to fa. A zuciyarta ba za ta iya ƙin shi ba, sai dai tunaninta bai wuce ta yaya za ta sanar mishi cewa ta bata da ɗan uwa ba. Shirin da Sheikh Mahmud ya ji ta yi yawa ce, ina sauraron ki. Mama ta yanke hukuncin ta sanar mishi gaskiya. Kawai ko ya amince ko kar ya amince, ita dai ta faɗa mishi gaskiya. Don haka mama ta soma zayyane mishi komai tun daga farko har ƙarshe. Sheikh Mahmud ba ƙaramin tausaya mata yayi ba, kuma ya amince matuƙar tana son shi zai aure ta. Zina ce ta yi salama, ta dawo daga makaranta. Dama mama tana ba ta labarin Sheikh Mahmud, don haka Zina tana ganin shi ta gaishe shi. Ya amsa mata cike da fara'a, tare da tambayar ta ya karatu. Zinat ta ce, Alhamdulillah. Ya tambaye ta ko ta sauke Alƙur'ani? Zinat ta ce, eh, kusan Balarabe da son karatun Ƙur'ani. Don haka ya ce, to zo ki man karatu. Zinat kunya ya kama ta. Mama kam dai mamakin Sheikh Mahmud take ji. Mutumin yana da saurin sabo. Zinat ta zauna da gwari-gwarin larabcinta, ta ce mishi daga ina zan fara? Ya gane me take nufi, ya ce daga Suratul Maryam. Zinat ta ce, to ta nemi guri ta zauna, ta soma da koren sheɗan. Ta fara karatu da zazzaƙar muryarta mai sanya nishaɗi. Tun daga farkon ayar ya soma jinjina mata, a zuciyar shi ya ce, lallai wannan matar jaruma ce a gurin tarbiyyar yaranta. Duk da Safir ya sanar mishi da komai, amma ko da Zinat ta yi rabin surar, ya ce sadaqallahul azim. A ina kika yi karatun Islamiyya? Zinat ta ce, mama na ke koya min. Sheikh Mahmud ya ce, masha Allah, Allah ya yi albarka. Zinat ta je ta cire uniform ɗinta ta gabatar da sallah. Ko da Sheikh Mahmud zai tafi, ya ƙara sanar ma mama cewa yana son dawowan shi ya zama ranar da za a ɗaura musu aure. Mama ta ce, Allah ya kai mu. Ita ma kanta ta amince da Sheikh Mahmud. Fatanta Allah ya sa abin ya zama alheri. Bikin su Shafa rage saura kwana 3, don haka Alhaji ya matsa ma mama akan sai dai ta zo bikin. Maman ba wai ba ta son zuwa bikin ba ne, kawai tunanin Umma take yi, ta san ba za ta samu karɓuwa ba a matsayin baƙuwa, don haka take ta faman dojin ma Abba. Ana gobe ɗaurin aure, gida cike yake da mutane, ‘'yan uwan Umma da na Abba, gida ya cika maƙil. Shola sai rawan kai kamar ƙadangariyar gobara. Duk wani program tana gaba da ita ake damawa. Duk rawar kan Sholi ba kowane saurayi take kulawa ba, don a tsarin rayuwarta ta fi son saurayi ɗan gayu mai aji. An yi biki an gama lafiya, an kai amare gidan mijinsu, sai dai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. To fa aka ce duk abin da aka sa ma rana dole zai zo, ko da kuwa shekara 1000 ne. Ranar da Sheikh Mahmud ya shirya dawowa ɗaurin aure, ranar suka yi accident ta hanyar su daga gida zuwa airport, inda ya samu rauni mai ƙarfi a jikin shi, wato karaya. Safir da Sam'an ba ƙaramin ruɗewa suka yi ba, domin sun san komi, ashe Sheikh Mahmud shine wanda mamansu za ta aura. Gashi kuma ƙaddara ta riga fata, kai tsaye asibiti aka nufa da su. Khadija ta yi kuka sosai ganin yadda mahaifin nata yake. Ta rasa mahaifiya, yanzu gashi tana ganin za ta rasa mahaifi, na haka kuka ya ci ƙarfinta. Safir ke ba ta haƙuri. Cikin nasara aka yi ma Sheikh Mahmud aiki, aka mishi ɗaurin ƙafa, inda ya karye a daidai cinya. Abba ana ta zaton zuwan su Sheikh Mahmud, amma shiru har yanzu babu labari. Don haka suka yanke shawara a kira su a ji ko lafiya. Ai kuwa waya tana ta ringin ba a ɗaga ba har suka gaji. Mama ma ta shiga tunani, anya kuwa lafiya? To ko dai ba lafiya ba. Mama da ta ga waya ta kira lambar ba a ɗaga ba, gashi yana ringin, a ranta ta ce Allah ya sa dai lafiya. Ganin shirin yayi yawa har yamma, ba labarin su Sheikh Mahmud, don haka Abba ya kira Safir ya tambaye shi ko lafiya. Safir yana ganin kiran Abba, hankalin shi ya tashi, ya manta shaf bai sanar musu ba, don har yanzu jikin Sheikh Mahmud sai a hankali, dan da aka ɗaura ƙafar bai farfaɗo ba, kusan awa 5 kenan. Safir ya amsa kiran Abba. Abba ya ce lafiya har yanzu shiru? Safir ya ce ka yi haƙuri. Abba, matsala aka samu, shi yasa kuka ji shiru. Sheikh sun yi accident a hanyar su ta zuwa Ya samu karaya a ƙafa, amma an ɗaure. Abba cikin jimami ya ce, "Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma da sauƙi ko?" Safir ya ce, "Eh, da sauƙi, sai dai har yanzu bai farfaɗo ba. Kusan awa 5 kenan." Abba ya ce, "Allah ya bashi lafiya." To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.